Ke ba ka tashi.
Kai, kai, kai! Me haka? Me haka?
Lai Allah, lai Allah, Allah, lai Allah.
Ya isa. Mene haka?
Wai wani ne kana bare ba da kuɗi a kawo ma. Wai shi ne suka ƙwace suka so ba sa so a gaya ma.
Kuma can, matsa, matsa. Jibrin! Abubakar!
Ya yake malam fa. Ya yake.
A kawo fan 10,000 a ce a bani, ban taɓa riƙe kamar su ba. Kai, kuɗin suna gurin wa?
Suna hannun wannan.
Caje min wannan kuɗin suna gurin sa. Fan 10,000 ko 10,000 aka kawo. Kai, ɗan da wannan? Ka san girman wannan kuwa? Abin da kake ranta baka ji abin da cewa ce fa almalu sai ya ce ma wal banuna fa. Kai ka san hadarin wannan kuwa? To wallahi ku sani har ku bar gidan nan ba ku ba zama lafiya. Ashe barayi ne ku ban sani ba. Duk ƙoƙarin da yake akan ku ya tashi a banza. Ni za a kawo kuke min kyashi. Ya za ku san kyashi wa'in yara? Kai Jibrin, Abubakar, ku ta dukan sa kamar Allah ya ɗauko. Ku ja daure su.
Oga, gaba ɗaya kayan za a kwance ko majaga kawai kaɗai za a kwance?
Ba majaga kuka ce mun ta ƙare ba, kada kowa ya taɓa mun kayana. Iya majaga kawai za ku ƙulla. A gane? Kuma a rarraba ta ko'ina da ko'ina. Dalla malam tafi ka bani guri.
Ok.
Kai ya kai?
Inda rabbana.
Ba wala.
Oga ne ya ce in kama kuɗin, na gani ina so 20,000 ɗin nan.
Waye samu aikin, kai ne?
Inusa ne.
Inusa?
Eh.
Ka ce gurin ya yi masa kenan.
Wallahi ya yi masa.
Shi kenan, ka ce masa na karɓa.
Ba wani abu, inda rabbana.
Ba wala.
Alhaji, mun ji daɗin zuwanka kuma muna maka barka da zuwa. To a ƙa'idanmu wannan gidan ‘yarmu ba ma yi mata auren dole. Ta ganka, ta yi na'am da kai, kuma ta ce tana son ka har ka samu amincewarta domin ka zo mu tattauna da kai. To mu ne maka barka da zuwa.
To alhamdulillah.
To saboda haka dama mu ba mai wa 'ya'yanmu auren dole, abin da suke so shi muke ba su. Kuma ne muku fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya sa dukkan abubuwan da aka yi ƙuduri za a yi, a yi su cikin sa'a, ko ba ka ba, hajiya? Yawwa. Akwai wani abu da zaki ce ne?
Eh to, ni fata na ba zai wuce ɗaya zuwa biyu ba, Alhaji. Ubangijin Allah ya musu albarka kuma Allah ya ba su zaman lafiya.